IGP, Inspector General of Police na Najeriya gaba ɗaya, ya ba da dama a yi binciken ƙwaƙwaf a kan DPO da ya miƙa wannan baiwar Allah, Malama Ummul Khairi, wanda ta rasa ranta a hannun wato gama garin mutane. Kamar yadda kuke gani 'yan uwa, a yau ne aka sake gurfanar da wasu maza da mata a gaban wato mai shari'a kan tuhume-tuhume da suka shafi an aikata wannan aiki na ta'addanci suna guri kuma ba su yi abin da ya dace ba. ‘Yan uwa masu kima, waɗannan mutane da kuke ganin su, su 33 yanda aka kama ko aka gurfanar da mata guda 14, maza kuma guda 19. To alhamdulillah, wannan takarda kuwa da kuke gani a gefe, akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa waɗanda suke yayu ne mana a social media, ‘yan gwagwarmaya kuma barista, wato ainihin Nuhu Ɗantani, shi ne ya shigar da ƙorafe-ƙorafe zuwa ga shi babban wato jagoran sojojin ƙasa da ke Abuja, inda shi ko jagoran yi abin da ya kamata ba tare da ɓata lokaci ba, ya ba da dama ga mataimakinsa wato ya je shi ya kafa kwamiti ko kuma a samar da wata kwamiti da za a yi bincike akan shi wannan DPO da wato ake zargi ya ba da wato ainihin wannan baiwar Allah ga gama garin mutane sun kashe ta. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa a bi mata kadinta. Da yawa wani ɓangare kuma suna ta bayanai dangane da abin da ya shafi kamu da jami'an tsaron suke yi, akwai wanda ba su da hannu akan al'amarin kuma an kama su. To alhamdulillah, yan uwa, dai a yi haƙuri. Kamar yadda abin ne ya faru, akwai alamomi da waɗanda fiskokinsu ya bayyana a bidiyo da ma wanda ba a ga fiskokinsu ba. Dole za a samu irin wannan, amma insha Allahu ta'ala ina kyautata zaton binciken 'yan sanda zai tantance waɗanda babu ruwansu, kuma za a sake su ba tare da an karɓi sisin kwabo ba insha Allahu. Sa'an nan waɗanda aka tabbatar suna da laifi za a gurfanar da su a gaban shari'a. Kamar yadda kuke gani an fara gurfanarwa. Su waɗancan wanda aka gurfanar da su a kwanakin baya suna da bambanci da wanda aka gurfanar da su a yau. Zan miƙa wa barista da an baku dama ku saurari jawabin barista dangane da wannan al'amari, sai tsokacinmu ya biyo baya. Amma ko shakka babu jama'a, akwai buƙata ko kuma mu mun fi jin daɗi sama da a kama mutum 1000 a je a yi musu ko a kulle su ko wani abin da ya kama da haka, wanda ake da yaƙini aka ba da jawabi aka ce gashi gashi, wato shi DPO, mun fi jin daɗi da muka ga an ɗauki wannan mataki, kuma muna ji, muna gani, kuma muna saurare. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da bin wannan case ɗin, kuma duk motsi da muka gani a social media ko ta wani irin shafi ne, za mu ɗauko mu yi sharhi a cikin wannan tasha insha Allahu ta'ala. Ga wato ainihin jawabin barista nan insha Allahu.
Akwai ɗan bambanci tsakanin wancan shari'an da waɗannan. Su waɗannan ana tuhumar su ne da unlawful assembly presence, suna wurin da aka aikata ainihin wannan laifin. Shi sa muke gaya mutane, idan ana aikata laifi, idan gabas kake to kai yamma, idan kai yamman kai sama. To su waɗannan abin da ake tuhumar su shine suna wurin da aka aikata ainihin wannan laifin, kuma suna ƙungiya wacce ba ta da gaskiya. To dalilin da yasa aka kama su kenan, aka kawo su gaban kotu domin su a yi masa shari'a. Waɗancan na baya an kawo su ne domin su a gaya musu dalilin da yasa aka ainihin kama su, wato for cognizance kenan. Su kuma waɗannan for prosecution. Waɗannan an kawo su za a yi masa shari'a, shi wannan shari'a za a yi, wancan kuma an zo a gaya musu laifin dalilin da yasa aka kama su kenan. Kuma an gurfanar da su a gaban kotu, an gaya musu ƙorafe-ƙorafe da abubuwan da ake tuhumar su da shi. Gaba ɗayansu sun musa, sun ce sun fahimta, amma ba su aikata laifin da suka aikata ba. Prosecutor a unlawful assembly da kuma suna wurin da aka ainihin aikata laifi da kuma laifin da ya zama laifin kisa, ƙungiya wacce ba ta da rajista kuma wanda bata zo daidai da tsarin doka ba, abin da ake tuhumar su da shi kenan. Kuma aka ba da su da suka musa cewa ba su aikata laifin da ake tuhumar su da su ba, to kotu cikin adalci, kamar yadda muka ce, sai ta ba da su beli, kuma suka faɗi ainihin ƙa'idodin da za su cika a ƙa'idan wannan belin. To farko dai an ce an ba da su beli akan ₦500,000. Ba ana nufin cewa su ba da 500,000 ba ne, ana nufin cewa idan suka ainihin gudu, wanda ya tsaya musu zai biya wannan ainihin kuɗi ₦500,000. Sannan kuma za su kawo mutane guda biyu da za su tsaya masu a beli. Ɗaya daga cikin su zai kasance ainihin mai unguwa ko hakimi ko kuma babba da ke ainihin inda suke. Sannan kuma waɗanda za su tsaya musu za su tsaya ne a ƙarƙashin mutane da suke rayuwa a ƙarƙashin hurumin wannan ainihin kotun. Za su zo da passport ɗinsu, hotunan su, za su zo da kuma ID card ɗinsu kamar katin zaɓe ko katin ɗan zama ƙasa ko kuma dai katin driving license.
Dukkan su ne za su ba da 500,000 ko a'a, kowane mutum ɗaya?
Ba wanda ya aka yi ka'idan kuɗin belin kowane mutum ɗaya, an ba da shi beli akan ₦500,000. Ana nufin idan suka gudu za a kama su ne, sannan za su biya wannan ainihin 500,000 ɗin.
Idan aka ce su dawo watan da aka saka 15 ga wata mai kamawa, idan ba wanda ya tsaya musu bai kawo su ba ne, shine zai biya wannan kuɗin?
So wannan procedure ne kuma daban, amma dai tun da dai dama ta samu da za mu ba da bayani, dai karatu ne mai zaman kansa. Idan aka ba da ka beli, sai wanda kai beli ya gudu, menene matsayinka a doka? Wannan karatu ne mai zaman kansa. Amma mu abin da muke faɗa yanzu shine wanda ya tsaya musu, wannan mutane guda biyu, idan suka gudu, to za a kamo shi, zai biya wannan ainihin 500,000 ɗin. So amfanin beli shine ka tabbatar da cewa wanda ka tsaya muwa zai zo kotu a lokacin da kotu take buƙata ko da yaushe. Idan bai zo ba, kai da ka tsaya mai, to kana ruwa, kai ne zaka biya wannan ainihin 500 ɗin. Wannan shine abin da ya gudana. Ba kuɗi za a ba da ba, saboda wasu na cewa yanzu an ba da su beli 500,000, za su ba da 500,000. Beli kyauta ne. Ka'ida ne shine idan wannan wanda ka tsaya mawa ya gudu, shine zaka biya ainihin naira 500,000. Sai dai akwai wani abu da ke gudana a cikin wannan shari'a, zan amfani da dama da shi. Magana ta Allah shine mutane har yanzu suna kuka akan DPO Maraban nan. Ina mai ba da shawara, wannan shawara ne ba umarni ba, ya kamata ya fito ya yi wa ainihin jama'a bayani menene sahihi, saboda yawanci kashi 80 mutanen da suke faɗa waiwai ne, hatta waɗanda suke kare shi dan DPO da kuma waɗanda suke ainihin tuhumarsa, yawanci waiwai ne. Amma wannan matan da ta zo ta yi bayanin nan, according to ita, a gabanta aka yi. To shi ma ya kamata ya zo ya yi ma duniya bayani kan menene ya sani kan wani, saboda magana Allah shine zargin yana ainihin yawa a kansa. Sannan kuma al'ummar Maraba, muna gaya musu cewa su kwantar da hankalinsu. Muna yin duk abin da za mu yi mu ga cewa an tabbatar da adalci. Cikin adalci ne waɗannan aka gudanar da su a kotu har ma aka ba da su beli. Mu ba ma sa rai, duk wanda yake da laifi za a hukunta shi, wanda kuma bai da laifi, insha Allah za a sallame shi.
To alhamdulillah, duk da dai DPO ba zai yi daidai da waɗannan gama garin mutanen ba, amma shi ma DPO muna da buƙatar mu ji irin mataki da aka ɗauka ko da a ƙarshe shin na da hannun ko baya da hannu, domin a irin wannan ana iya tafiya, in ta yi tafiya a ji an daina maganan ma gaba ɗaya, ana bincike ne, ana aiki a haka har abin ya watse. To amma akwai Ordinary Ahmad da sauran wasu lauyoyi da suka tsaya kai da fata, kamar shi Barista Nuhu Ɗantani, wanda suke bin case ɗin, kuma shi kansa Ordinary Ahmad Isa, shi mijinta ya wato ainihin yassare masa ya ci gaba da wato ainihin bin case ɗin, kuma duk abin da ya kamata ya yi, ya yi akan wannan case ɗin. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa a wato ainihin gurfanar ko kuma a hukunta dukkanin waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari. Amma abin da ya sa muka fi wato ainihin karkatar da maganarmu zuwa ga shi DPO, saboda zargin cewa DPO shi ne ya kamo hannunta ya tura musu, ya ce ga ta ku kashe ta, bi ma'ana ku kashe ta ku bar jifa mana police station ɗinmu. To kaga irin wannan dole ne wato ran mutane ya ɓaci game da wannan, kuma su ji ba su ji daɗi ba, domin bai kamata a ce DPO ba zai iya sadaukarwa domin ceto rayukan waɗanda yake aiki domin su ba, kuma ya rantsuwa akan cewa zai ba da iya gudunmawansa. Abin baƙin ciki shine akwai escape door a cikin station ɗin, amma kuma wai sai har aka gama ba a bi ta escape door ɗin da ita ba, kuma wasu daga cikin wanda ta escape door ɗin suke shigowa, wasu ko suna wato ta nan suka fita, musamman wacce ta ba da labari akan cewa shi kansa DPO ya wato ainihin fidda ita. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya ji kan Malama Ummul Khairi. Mu da muke na baya baya, idan tamu taso, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allah ya sa aljannar Firdausi ta zamto makomanta. Su kuma ƴan uwa da iyalai da wato ainihin mijinta da sauran dukkan dangi, muna addu'a Ubangiji Ta'ala ya ba su haƙuri da juriyar rashin ta. Ubangiji Ta'ala ya sa gabaki ɗayan mu namu ta zo, ya sa mu cika da imani. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.